Don Allah, in an yi wa Annabi sihiri har bai san abin da yake yi ba, wa ya kamata ya sani? Malik ko? To ku duba Muwaɗɗa, akwai? Ya cire shi. Kun fahimta? Domin la yaliqu bi maqam, la yaliqu bi maqam, kuma yukhalifu nusus na Qur'ani. Wallahu ya'simuka minan nas. Shikenan kawai. Wai zai ce a'a, ai wayannan ciwo ne kaman kusirat rubaiyatuhu. A'a, domin sihiri kaidi ne, wa inna ma sana'u kaidu sahirin. Sihiri kaidi ne, kuma fa in kana lakum kaidun, so ba irin ciwon rotse shi ba ne, ba irin shi ba ne. To fiqihu ne zai iya cewa a wannan ya dace, wannan bai dace ba. Da irin sauran abubuwa da muke ta magana, ba yi wa Annabi sihiri ba, Qur'ani ya rushe, kuma manyan malaman Madina kamar Malik da ya tattara su ya yi watsi da wannan magana, jita-jita ne. Sufyan ibn Uyayna shi ma jita jita. In kana haka za fa huwa ashaddu ma yakunu min sihir. Har in ma da gaske ne, to iyakan abin da sihiri zai iya ya mantar da kai abu, ba ya sake ma mata ba, ba ya kashe wannan ba, ba kamar yadda suka fankama sihiri, kamar dai ba sa karanta Qur'ani. Allah sunnatul muslimin, kun ga musulmai suna da sunna, musulmai na da sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunna, sahabbai suna da sunna. Alaikum alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wato kullum ina tsaya in bambanta muku tsakanin sunna da riwaya. Sanin wannan yana da muhimmanci, fiqihu ne. Ba yanzu muke cewa Malik an ce za a zo malami ba malami irin shi ba. To tun wancan lokacin ya gane wannan sunna ta fi ƙarfi hujja wurin Allah akan riwaya. Ba wani nake faɗa ba, wannan abubuwan wasu mutane suna jingina ne su ce wai yana rena hadisi. A'a, ba rena hadisi ba, a'a. Ya ce wannan sunna ta fi ƙarfi akan riwaya. Riwaya shine hadisi, domin shi riwaya kowa ne, kowa zai ɗauko littafi ya dinga cewa wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Wannan da ya ce kuma ka ce eh, ina tsammanin, domin duka mutane Allah ya ce wala tuzakku anfusakum ko? Duka mutumin muhaddisin ya ce fulana thiqa ala dhannihi ne fa, a zatona, amma hakika haka ne? Yana ilimin na wurin wa? Wurin na wurin Allah. Shine aka ce in akwai wani ilimi da ake taqalidi, ake wani at-taqlid shine i'malu qawlil ghairi bi ghairi hujja, shine taqlid. Kai aiki da maganan mutum ba tare da ya baka hujja ba, dan kawai ka yarda da shi. Taqalidi, kai aiki da maganan mutum ba hujja, kawai dai kai aiki da maganar shine dan ka yarda da wa da shi, shine taqalidi. To yawanci masu sukan mu in mun ce a dawo fiqihu sai ku ce ku taqalidawa ne, kun cika taqalidi. Ta mawa muke taqalidi? Muna taqalidin mutanen da Allah ya yarda da su kamar Malik. To amma kai da kace muna taqalidi, to kai ina ne kake ɗauko ilimin da baka taqalidi? Sai ya ce a'a, mu muna ɗauko ilimi daga Abu Dawud, daga Tirmizi, daga Bukhari, daga wannan. Sai mu ce ai wannan shine ainul taqalid, shine ainihin abun nan. Ala fil fitnati saqatu. Kuna gudun fitina amma ita ce kuka fada ciki. Domin misali in Buhari ya ce maka wane wane mutum thiqa yana da gaskiya, Buhari ya san zuciyar shi? Tsammanin shi ne. Akan tsammani ka yarda, a zato. Shi yasa duka rijalun silsila duka a zato ne. Wallahi wa min ahli almadinati munafiqun maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Annabi ma bai san su ba fa. Annabi bai san wa'ansu munafukan ba. To waye san mutane? Balle ka ce a'a dan Buhari ya ce wani thiqa ne shi kenan duk abin da ya faɗa a yi. Haba, haba, haba. Ainihin taqalidi shine ka ce rawahu Abu Dawud, taqalidi kake yi Abu Dawud. Shi yasa lokaci in mun ce Malik qal, sai su ce to amma ai rawahu Muslim, sai su ce a ya zaka ɗauki maganan Malik ka bar maganan Annabi alaihi salatu wassalam? A'a, rigiman ba tsakanin Annabi da Malik ba ne, rigiman tsakanin Malik ne da wa? Da Muslim. Rigiman tsakaninsu ne su biyu.
Da Malik da Bukhari da Malik da Muslim. Yanzu me Az-Zahabi yake cewa? Qad ijtama'a li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghairi. Bukhari bai da manaqib na Malik. So in zaka yi takalidi, har in zaka yi takalidi a shari'a, ya lazimce ka ka bi Malik ka bar Buhari. Ya lazimce ka, domin ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Ahsan shine ka bi wanda yake yafi kyau. Dole. Shi yasa malaman da ba su da wannan iskal. Ga fiqihu su ta bin shi ai ta abota. Yanzu da muna riƙe da fiqihu yanda yake, to wallahi kai mutum ko mace ta gitta ya kalle ta al'ula, sai ba zai sake nazara thaniya ba. Muna riƙe da fiqihu, balle ya talazzaz bi kalamiha da irin wayannan abubuwan duk ba yana cikin fiqihu ba. Da gaskiya da amana wayannan da suke maganan, kun ga sufaye su ne farkon waɗanda suka rusa fiqihu, suka rusa addini, suka ce ba ruwanmu da a'imma, suna da nasu a'imman. Har suna cewa suna da ilmul batin wanda su Malik ba su da shi. Wallahi wani bawan Allah muna karatu yake ce min shi ya tashi an haɗa shi da irin wayannan malamai, sai malamin su ya gaya mishi cewa in ka yake gaya musu ɗaliban, in kun ga budurwa ta zo na rungume ta, kada ku ce min yaya, domin wani ilimin batini ne muke da shi, ku ba ku da shi. Wannan su suka fara rusa fiqihu. Ba ruwansu da fiqihu. In sun ɗauko ganga suka ɗauka, fiqihu ya ce su kawo. In sun kawo farin kyalle, fiqihu ya ce su kawo. In sun yi maulidi, fiqihu ya ce su yi maulidi. Kai, fiqihu ko tasbahan nan bai ce ka ɗauka ba. Ba ita ce ba wanda yake ba wannan, ko ita bai ce ka ɗauka ba. Babu bidi'a gaba ɗaya ciki. Su suka fara bijirewa fiqihu. To sun bijirewa fiqihu, mun ce a dawo akan abin da magabata suka yi. Shikenan yanzu kuma su yara su kuma sun ɓallo wani aiki cewa a yadda fiqihun a ji a ɗauki riwayoyi, a ɗauki usuluddin, a ɗauki ko Qur'ani aka baka, kai kanka aka baka Qur'ani aka ce kai aiki da shi da iliminka, to zaka halaka kanka. Da fahimtarka zaka halaka kanka. Dole sai ka bi wani fassaran wanda suke gabanka. Allah shirya da mu. Saboda haka akwai sunnatul muslimin. Sunnatul muslimin hujja ce, sunna. In har sunnatul muslimin hujja ce, to ya sunnatul rasul, ya sunnatul sahaba, ya sunnatul tabi'in, ya sunnatul tabi'i tabi'in, duk hujjoji ne. Domin yushaqiqa rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Ghayra sabilil mu'minina sunnatul muslimin hujja ce. Allah shirya da mu. In su na tabwibil hadith, suna ɗauko hadisin da ya inganta a wurinsu domin suna da rijal ɗin shi ta abwabul fiqh. Bukhari yana da babin fiqh, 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 sai ɗauko hadisin da yi. Hadisin da bai da babin fiqh sai kuma sa shi aljami' wanda ya haɗu fil adab ko wani abu. Su suka yi haka. Su malaman hadisai ne a wannan lokacin, amma yawancin su shawafi'a ne, mutanen suna bin mazhabin Shafi'i ne, domin fiqhun da suke tabbatarwa na Shafi'i ne. To me yake da suna? In har al-Bukhari yana da fiqihu, me yasa babu mazhab na Bukhari a fiqihu? Yani Bukhari da yake imam al'imma na tantance hadisai, kowa ya fi yarda da shi, domin ya ce ni ban yarda ma da hadisin mutum ba sai na san sun haɗu, sai na san sun haɗu. In ba su haɗu ba, ba sahihi ba ne a wurin shi. To shine fi tsanani. To me yasa bai da mazhab na fiqh? Har sai daga baya ku ku zo ku yi mazhab. Da ya kamata ashe sai ku yi mazhab ɗin shi, domin shine fi tantance, amma ba ku bi. Dan me bai da mazhab? Domin bai da furu', bai da furu'i. Nan yanzu da muke karanta, kun ji an ce qala Rasulullah? Me aka ce qala Malik ko? Dan fatawa ce, shine furu' din, shine 'ya'yan itacen ilimi. Shi yasa duk mutumin da iya karanta ilimi mai yawa amma ya tantance shi, ya fitar da shi a siga da za a fahimta, shine malami. Wanda kuma zai karanta ilimi ya zo ya aman ilimin, wannan ba faqihi ba ne, sai ce alim.
Domin akwai bambanci alim da faqih. Faqih shine wanda ya fahimci abu, kuma da ya fahimci abun ya tantance, ya ciccire abun da ake aiki da shi, ya bar abun da ba aiki da shi, kuma ya yi shi yanda ƙwaƙwalwa za ta fahimta. Shine faqih. To su Bukhari ulama ne, sai ce ulama al-hadith, ba fuqaha ba. Su Malik, su Abu Hanifa, su Shafi'i, su Ahmad su ne fuqaha, domin suna tantance abin da ke cikin hadisai. Ahmad ya ruwaito hadisai da yawa, har ma masu karo da juna duk ya ruwaito su, amma in ya zo fatawa sai fatawa da wanda ya fi rinjaye a wurin shi. A cikin alwani Ilam Muwaqqi'in na Ibn Qayyim, an ruwaito daga Abdullah dan Ahmad cewa mutum ne ya samu littattafan hadisai, ya samu riwayoyi, shin ya aiki da su? Ya ce la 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 amal bihi illa akan abin da magabata suka yi bayani akan shi. Ahmad bin Hanbal. Malik ma haka ne, sai abin da magabata. Ba shi ne muke azumin sita shawa mu tarkici da su, wai sai sun ka turo mun, ni ba ni na ce ba. Malik ya ce na duba, na duba, na tambaya, ba su san shi ba. Kai suna tsoron bid'a ne, kuma suna tsoron a haɗa Ramadan da wani abu da yake ba tare suke ba. Ko ni na ce? To sai dole sai na bi yanda kuke bi haka. Saboda haka dole sai an bi magabata, dukkan su sun ci abi magabata. To Shafi'i shi ma yana bin magabata, kuma Allah ya bashi malaka lugha, Allah ya bashi fahimtar lugha, bari Qurashi, kuma ya shiga badiya, ya girma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da Halimatu Sa'diya ta shiga da shi kauye ko nan ne ake jin larabci sosai, domin bai garwaya da mutanen gari ba. Shi ma ya shiga badiya, ya zauna da Arab, ya fahimci larabci sosai. Saboda haka shi sannan kuma kusancin shi da wannan zamani yana iya tamyiz, ya mayyaze wannan da wannan. Shi yasa yake da mazhab, domin yana da furu'i. Bukhari bai da furu, Abu Dawud bai da furu, ba su da furu, ba sa tambayan wayannan matsaloli. Shi kuma abinda muke so furu'in muke so, shi yasa liyunziri qawmahum idza raja'u ilaihim la'allahum, furu' din ake so, ba asalin ba. Domin Annabi ya ce rubbama ballaga a'a, zaka iya jin magana ta, zaka jin hadisi na, amma zaka kai ma wanda ya fi ka me fahimta. Shi fahimtar ake so. To su wayannan Allah ya zaɓe su taurari, sun fahimci addini, to bin fahimtar su shine tsira ga wannan al'umma. In mun ce ba za mu bi fahimtar su ba, wallahi mun lalabe. Domin an baka da Qur'ani, an baka da shi. Ibn Wahab ya ce akthartu min al-hadith fa hayyarani, na yawan ta hadisai suka ruɗa ni har na kusan har ya kusan ya halaka. Sai ya kai wa Layth da Malik, sai su ce ka riƙe wannan, ka bar wannan. Shine Ibn Abi Layla ya ce la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta yad'u, hatta ya'khudha minhu wa yad'u min. Ka zama faqihi cin hadisi dolen ka, kana so baka so, sai ka riƙe wani ka bar wani. To waye zai ce ma ka riƙe ka bari ba son zuciyarka ba? Wanda ke gaba da kai, wa fawqa kulli dhi ilmin me alim. A Muslim bayan littafin shi Sahih Muslim ɗin nan ya tantance, domin yana da rijal, shi ma yana da mutane wanda suke da sanad sahihi zuwa Annabi. Duk ya tattara hadisan da yake yana ganin sun inganta, sai ya kai wa shekhin shi a hadith Abu Zur'a, ya ce ga littafi na jama'a na sahihai kamar yadda malamin shi Bukhari ya yi nashi, shi ma ga littafi na. Ya ce Abu Zur'a na ya bi littafin na, ya ce duk hadisin da ya ishara ya mishi banda wannan, ya yi cancel ɗin shi. Ya ce sai ya cire shi ba tare da ya tambaye shi me yasa ba. Fawqa kulli dhi ilmin alim. Abu Zar'a da ya kawo ma Muslim, da ya kawo ma Malik, kamar yadda Abu Ibn Wahab shi ma da ya cancelin wasu da yawa daga ciki. Ku ga Malik fa da ke cikin Madina, kuma aka ce su ne malaman Madina, nan ne Madina, kuma Dajjal bai da sukuni, sannan kuma ilimin da ke Madina in ya fito Allah na ƙawata shi. Don Allah, in an yi wa Annabi sihiri har bai san abin da yake yi ba, wa ya kamata ya sani? Malik ko? To ku duba Muwatta, akwai ya cire shi. Kun fahimta?
Haka ne, malam.
Domin la yaliqu bi maqam, la yaliqu bi maqam, kuma yukhalifu nusus na Qur'ani, wallahu ya'simuka minan nas, shikenan kawai.
Wai zai ce a'a, ai wayannan ciwo ne kaman kusirat rubaiyatuhu. A'a, domin sihiri kaidi ne, inna ma sana'u kaidu sahirin. Sihiri kaidi ne, kuma fa in kana lakum kaidun, so ba irin ciwon rotse shi ba ne, ba irin shi ba ne. To fiqihu ne zai iya cewa a wannan ya dace, wannan bai dace ba. Da irin sauran abubuwa da muke ta magana, ba yi wa Annabi sihiri ba, Qur'ani ya rushe, kuma manyan malaman Madina kamar Malik da ya tattara su ya yi watsi da wannan magana, jita-jita ne. Ibn Sufyan ibn Uyayna shi ma jita in kana haka za fa huwa ashaddu ma yakunu min sihir. Har in ma da gaske ne, to iyakan abin da sihiri zai iya ya mantar da kai abu, ba ya sake ma mata ba, ba ya kashe wannan ba, ba kamar yadda suka hankama sihiri, kamar dai ba sa karanta Qur'ani. Allah shirar da mu.